Sharri ma khalaq, Allah ka tsare ni daga sharrin abin da ka halitta gaba ɗaya. Wannan rayuwar, malam, kana da garanti akan mutane? Na gindinka shi zai maka sihiri, na kusa da kai shi zai kifar da kai, zai maka baƙin ciki saboda me yasa kake samun kuɗi, yana ma baƙin ciki me yasa Allah ya baka lafiya, me yasa Allah ya baka mulki, me yasa Allah ya rufa maka asiri, bai ganka a rana ba, bai ganka a gajiya ba. Da haka yawan karanta qul a'udhu birabbil falaq da karanta qul a'udhu birabbin nasi magani ne na sihiri. Wannan bayanin duk da na muku yana nan cikin tafsirin Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi ko waɗannan surori guda biyu na qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nasi. Ɗaliban ilimi sa iya komawa su duba. So ku yawaita karanta falaki da nasi. Duk wanda kaga ya sa ka a gaba, danna mai falaki da nasi. Idan kana jin tsoron sharrin mutane, yi ta buga musu falaki da nasi, da yardar Allah, Allah zai kiyaye ka. Kar ku tsaya, ba a tsayawa a bayana nan, tsaya nan gefe dan uwa, sai ina jin wani abu ne. Haba, ni dai kawai sai na ji wani zum haka a baya. To ai to ana magana falaki da nasi kuma sai na ji goga na juya da wuri ba. To kai ma zan buga ma falaki da nasi wallahi. Bayan falaki da nasi, jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙe azkar na annabi da ya koya mana don samun kariya. Sihiri yayi yawa, tsafi yayi yawa a rayuwa, sihirce-sihirce da tsafe-tsafe sun yi yawa. Wallahi da ka dan buɗe dan shagonka kana dan samun yan kwastomomi, wallahi wani sai ya je kai ka gurin boka ya bashi 2,300, a je a jefa ka cikin tashin hankali da bala'i. Dole ne ku yi ƙoƙari ku samar wa kanku wata kariya ta musamman da addu'o'i da suka tabbata. Ina ma'aikata gwamnati, ina waɗanda suke neman promotion, ina waɗanda suke da matsayi a ofisoshinsu ko za su samu wani babban matsayi. Wallahi ku riƙe Ƙur'ani, shine zai rabautar da ku. Ku riƙe addu'o'i, musamman falaki da nasu nan. Ko wuri ka zo wucewa ka ji dirim dirim, karanta falaki da nasi, Allah zai baka nasara ka samu dacewa. Shi yasa yawan karanta su kariya ne, natural immunity ne, wani kariya ne dan adam zai samu a gangan jikinsa. Kada ku yi wasa da su. Mu dawo kan suratul Baqara, mu dawo kan Ali Imrana. Na yi muku bayani suna ceto, Bakara tana ceto, Ali Imran tana ceto. Kaɗan daga cikin falalar suratul Baqara, manzo Allah ya ce: "Iqra'u suratul Baqara", ku karanta suratul Baqara, fa innaha la tastati'u ko la yastati'uha al-batala. Duk wani matsafi, duk wani mai sihiri, duk wani mai kulle kulle, duk in dai ka lazimci karanta suratul Baqara, to ka fi ƙarfin sa insha Allah. Ko da yayi maka, insha Allah bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, to Allah zai baka wato ainihin nasara. Yace fa inna akhdaha baraka, iqra'ul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkuha hasara wa la yastati'uha al-batala. Hadisin Imam Muslim. La yastati'uha al-batala ay la yastati'uha as-sahara. Duk wanda yake so Allah ya bashi wata kariya ta musamman ga sharrin matsafa da sharrin masu sihiri, an yi wa wani sihiri, an yi wa wani tsafi, an yi wa wani kaza, an yi wa wani baki, ku bashi suratul Baqara yayi ta karanta ta safe da yamma, wallahi sai Allah ya karya wannan sihiri. Hadisin Imamu Muslim. Kuma ka sani cewa zaman lafiyanka a wannan duniya shine ka samu lafiya. Idan baka samu lafiya ba, to ba abin da zaka iya yi. Wani bawan Allah babban ma'aikaci ne, matsayi na darakta yake nema a ofishinsu, darakta yake nema. Ashe akwai masu neman wannan kujera ta darakta. Ai tuntunin suka je suka afka shi, saboda shine immediate person, shine mutum na farko da in wancan ya sauka shi zai samu. Wallahi azimu malam, sai aka je malam, aka je aka yi kulle kulle. Wata rana kurin ya zo ofis ɗin sai ya ga gaba ɗaya jini, yanda ka san kokawa aka yi da kura ta cinye wasu dabbobi, jini ya ga an wawwatsa. Ya ce daga ina? Ya ragon azanci ya gogoge ya zauna, bai je ya addu'a ba. Ai tun daga nan ya kasa samun lafiya. Malam, akan je a samu wannan kujerar a yau, akan je a samu irin wannan kujera. Kun ga wannan kujerar da nake zaune a kanta ta ofishinka, sai a farke ta, a je a zabga mata layu da kayan kulle-kulle a ciki. Kana zama masifar tana ta tunkararka. Kuma suna samun nasara, suna yin sihirin su samu nasara. Ana iya baka a cikin abincin da zaka ci, wataƙila ta hanyar masinjanka, waɗanda suke sayan abinci a ofisoshi na gwamnati. Idan mutum ya kai wani matsayi na girma, ina ba shi shawara ka daina zuwa kana sayan abincin sayarwa.
Kana aika yaranka na ofis suna siyo ma abinci, wallahi wata rana sai sun zuba maka wata tsiyar da za a kifar da kai. Ku bi a hankali, mutum ya wadatu da abincin iyalinsa ko kuma ya je da kansa ya saya, ka san me aka baka. Amma in ba haka ba, ina da tarihin mutumin da ta hanyar abinci da yake turawa ofis ɗinsa ake kawo masa, a nan aka je aka yi kulle-kulle, aka yi mai sihiri, kuma aka karya shi, aka samu nasara a kansa, aka dankwafar da shi, aka tozartar da shi. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Ayatul kursiyu, ayatul kursiyu ita ce a'azamu aya fil Qur'an. Duk Qur'ani gaba ɗaya, idan an ce ma wace aya ce tafi girma, tafi matsayi a wajen Allah, ita ce ayatul kursiyu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadisin Imam Muslim, manzon Allah ne ya faɗa wa Abal Munzir, yace: atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'azamu? Ka san wace aya ne a cikin littafin Allah da ke tare da kai ita tafi kowace aya girma a wajen Allah? Yace bai sani ba. Sai yace: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yanzu a can mun ji Bakara, annabi yake cewa duk gidan da ake karanta suratul Baqara, to shedan ba zai iya zama a cikin wannan gida ba. Duk gidan da ake karanta suratul Baqara, aljanu, matsiyatan aljanu masu ta'adi da barna, billahi alazim ba za su iya zama a gidan ba. Amma yau ba Qur'ani kuke kunna a talabishin ɗinku ba, Arewa 24 kuke kunna kullum, ita ce ta cika muku gida. Ba salatin annabi, ba aya, ba hadisi, ba komai, sai dai kullum gidanka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kullum talabishin ɗin gidanka bayyana tsiraici, kullum mata suna waƙa, kullum maza suna runguman mata, kullum mata suna runguman maza, kullum ana koya maka makirci, kullum ana koya wa 'ya'yanku, ana cire musu kunya, ta'adi. Wallahi tallahi baka more wa rayuwarka ba, baka ji daɗi ba a rayuwarka. So ku rinka sa Alƙur'ani, musamman ayatul kursi da suratul Baqara, wani kariya ne na musamman a cikin gidajenku. Wannan ayatul kursi, manzon Allah ce duk wanda zai kwanta bacci ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allah zai turo masa mala'ika dan gadi na musamman yayi ta gadinsa tun daga farkon dare har ƙarshe. A wata riwayar, duk mai karanta ayatul kursi kullum idan ya gama sallar farilla, ba abin da zai hana shiga aljanna kawai sai mutuwa. Amma yanzu kana idar da sallar farilla, wannan abin ita take fidda kai. Zikiri ma ba kwa iya yi. Musulmi baya iya tsayawa yayi azkar na bayan sallah. Yana idar da sallah zai duba miss call. Da ido na na ga mutum kwanan nan, na ga wani mutum, wallahi message kawai aka yi mai, ana yin assalamu alaikum, wayarsa ta yi birin, sai ya ɗauki wannan message ɗin, yana dubawa sai tashi ya fita. Bai yi zikiri ba, bai yi azkar ba, duk addu'o'in da ake bayan sallah bai yi ba. Miss call sai ya hana ka yin zikiri bayan sallah. Miss call, akwai taɓewar da ta wuce wannan? To amma kun ji ga falala nan, duk wanda ya riƙe wannan to ya samu babban rabo. A karanta ayatul kursiyu ana gama sallar farilla, a karanta ayatul kursiyu idan za a kwanta bacci. In Allah ya so yadda, Allah zai baka kariya ta musamman saboda albarkacin wannan ayatul kursiyu. Ga wata ayar kuma a cikin suratul Baqara. Abi Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Imam al-Bukhari, hadisi a ingantacce sahih, manzo Allah yana faɗa: man qara bil ayataini min akhir suratul Baqara, wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, shine amanar rasulu. Ga falala amanar rasulu. Duk wanda ya karanta ayatul amanar rasulu in zai kwanta bacci, kafatahu, sun ishe shi. Me sun ishe shi? Malamai suka ce kamar yayi qiyamul layli ne. Duk mutumin da Allah ya mai arziki zai kwanta bacci ya karanta amanar rasulu, mala'iku za su rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. A wata fasara aka ce kafatahu, waɗannan ayoyin sun ishe shi kariyar wannan dare ga baki ɗaya. Imamun Nawawi yake cewa kafatahu min qiyamul layl, yace wa qila kafatahu min ash-shaytan, ayatul qur'an rasulun nan sun ishe shi daga shaytan. Wa qila kafatahu min al-afat, wannan amanar rasulu da ka karanta za kwanta bacci sun ishe ka daga dukkan wani aibu, daga dukkan wata cuta. Imamun Nawawi yake cewa wa yahtamilu min al-jami', gaba ɗaya abinda ake nufi, annabi yana nufin dukkan wanda ya karanta amanar rasulu, waɗannan abubuwan gaba ɗaya wannan ayoyi guda biyu sun isan masa. Amma yau da me kake yin bacci? Da chatting. Wallahi yawanci mata suna ba da labari, Masu gidajensu da chatting suke bacci. Mutum yana duba waya yana haka ha sai wullar da ita. Datarsa ta kwana tana ci a banza, bai yi zikiri ba. Shedan baya bari mu karanta ayatul kursi za mu kwanta, sai ga ai da gaske yau ma karanta. Shedan baya bari mu yi kul huwallahu kafa uku da falaki da nasi. Malam duba, saboda falalar ayatul kursi, falaki da nasi, annabi ya ce duk sallah idan kai fa sai ka karanta kul huwallahu da falaki da nasi. Duk sallah in kai sai ka karanta ayatul kursi. Kana jin wannan surori ba su da amfani annabi zai ce a rinka karanta su? Kuma bai isa ba, annabi ya ce kullum in kai magariba karanta kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Haka kullum idan kayi asubahi, falaki kafa uku, nasi kafa uku, kul huwallahu kafa uku. Kullum ne annabi sai ya karanta, babu ranar banza, ba fashi. Amma yau mun manta, ba ma iya karanta. Dukkan hanyoyi na shari'a, dukkan hanyoyi na samun rabauta, shedan ya haramta mana gaba ki ɗaya. Da haka mutum zai kwana yana kallon tsiraici, wani yana jin kiɗa zai kwanta ya bacci. Wallahi kiɗa yake ji, wani ya abin da ya gama kallo tsiraicin mace ya gani a wayarsa ya kwanta bacci, ya tayar wa kansa sha'awa, kuma a daren watakila zai mutu. Nawa ne wanda suke kwanciya babu zikiri, babu salati? Allah baya son mutumin da yake ja'azariyun jawaz, sakhabin bil aswaq, jifatun fil layl wa himarun bin nahar, alimun bi umuri dunya wa jahilun bi umuri al akhirah. Mutumin da yake mai girman kai, mutumin da yake mai dagawa, mai ƙetare iyaka, jifatun fil layli, mushe ne da daddare, haka annabi ya ce. Akwai mutanen da suke mushe ne, in ya kwanta yadda kaga an jefar da doya ba za su sake motsi ba, haka yake, bai da wani amfani da daddare. Himarun bin nahar, jaki ne da rana, saboda bala'in aiki, a buga can a nemo duniya, a buga can a nemi kuɗi, bai da hutu, bai da kwanciyar hankali. Yana dawowa gida in ya faɗi akan gadonsa ya kwanta, shikenan, yadda ka san an zuba kayan wanki, ba zai sake motsi ba. Ya san al'amarin duniya amma bai san al'amarin lahira ba. Allah baya son irin waɗannan mutane. So ka yi ƙoƙari kar ka zama cikin irin waɗannan. ‘Yan uwana, ga wata surar, Suratul Kahfi, ita ma duk kayan albarka ne. Hadisin Abu Darda'i, manzo Allah yana cewa duk wanda ya sallallahu alaihi wasallam ya haddace ayoyi guda 10 a cikin Suratul Kahfi, a wata rawar farkon Suratul Kahfi, usima min ad-dajjal. Hadisin Imam Muslim, hadisi na 1883. Duk wanda ya samu Suratul Kahfi ya haddace ayoyi 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 10 na farkon Suratul Kahfi, to yana karanta su, Allah zai ba shi kariya daga dujal. Dujal wata muguwar halitta ce da za ta zo a ƙarshen zamani, za ta ɗebi duk 'yan wuta, duk ɗan wuta sai ya bi dujal. Amma mai karanta Suratul Kahfi ayoyi 10 na farko, Allah zai ba shi kariya. A wata riwaya ta Muslim, man hafiza ashar ayatin min akhir Suratul Kahfi, ko kuma wanda ya haddace ayoyi guda 10 na ƙarshen ƙarshen Suratul Kahfi, a wannan farko, a wancan riwayar ƙarshe. So ku yi ƙoƙari ku yawaita karanta Suratul Kahfi ko farkon ayoyin Suratul Kahfi ku haddace don ku samu kariya daga dujal. Abu na 11, zikiri, ambaton Allah, babbar ƙofa ce da bawa yake samun kwanciyar hankali. Qur'ani ya gaya mana, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah, yawan salati, yawan subhanallah, yawan walhamdulillah, yawan la ilaha illallah, yawan ambaton Allah, tatma'innul qulub, zukata suke samun kwanciyar hankali. Wallahi malam, duk wanda ya fika yawan ambaton Allah ya fika nutsuwa. Malam, akwai mutanen da za ka gansu, mutum za gan shi a gigice yadda ka san ya fito daga kabari, a hargitse, ba ranar da za gan cikin nutsuwa, baya zikiri, baya zikiri, baya ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Da yana yi, da za ga wata nutsuwa da waƙar ta musamman a tattare da shi. Akwai zikirin shiga masallaci, akwai zikirin fita masallaci, akwai na shiga kasuwa, akwai na fita, akwai na shiga ban ɗaki, akwai na fita, akwai na kwanciya bacci, akwai na farkawa, akwai zikirin safe, akwai wanda ake yi da yamma, akwai wanda ake yi ranar Juma'a, akwai wanda ake in za a kwanta, akwai wanda ake kaza, akwai wanda ake in za a sadu da iyali. Duka irin wannan azkar, faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yin istighfari, waɗannan abubuwa suna da amfani. Allah ya ce, manzo Allah yake cewa kar ka bari mutuwa ta riske ka face harshenka yana ɗanye wajen ambaton Allah. Da an zauna ana wani abu, karin ga astaghfirullah, astaghfirullah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali. Wannan ya zama shine ka saba da shi kullum, wallahi malam zaka cika da imani. Ina maka albishir, idan Allah ya taimake ka bakinka ya saba da wannan, zaka cika da imani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah yana cewa sabaqal mufarridun. Sahabbai suka ce su waye na 6808? Duk wanda Allah ya taimake shi yana yawan ambaton Allah, to yayi nisa, ya tsere wa kowa. Wani mutum ne cikin sahabbai aka ji kullum yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce me yasa kai kullum kake yawan alhamdulillah, alhamdulillah? Sai ce ina yawan faɗin alhamdulillah, alhamdulillah saboda kalimatun ahabbaha Allah, kalma ce da Allah yana son bawa ya rinka cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode mun zan ƙara muku. In kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka lafiya, sai ƙara ma lafiya. Idan kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka arziki, sai ƙara maka arziki. Idan kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka yalwa, sai ƙara maka yalwa. In kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka ainihin tsoron Allah, sai ƙara ma tsoron Allah. In ya baka kaza, sai ƙara ma kaza. Faɗin alhamdulillahi alheri ne ga rayuwar ɗan adam, da kuma yin istighfari. Istighfari kuma yana cinye zunubin ɗan adam kamar yadda ake hura wuta take cin auduga. Ka taɓa kunnawa wata rana, ka kunnawa auduga wuta, ka ga yadda wuta take cin auduga. To kamar wannan yadda ka gani haka istighfari yake cinye zunubin mutum. Duk wanda yake so ya je wajen Allah da farar takarda ba da bakar takarda ba, ya tarar da littafinsa a wanke, ya yawaita faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi yasa manzon Allah yake cewa akwai sayyidul istighfari. Duk wanda ya karanta wannan istighfari a yini guda, idan ya mutu a wannan safiyar, to tabbas ɗan aljanna ne. Duk wanda ya karanta sayyidul istighfari a ainihin yamma, ya mutu a wannan yammaci, tabbas ɗan aljanna ne. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sayyidul istighfar wannan idan mutum ya karanta shi da safe, Allah ya kaddara ya mutu a wannan safiyar, dan aljanna ne. Idan mutum ya mutu da yamma, dan aljanna ne. Wannan ita ce addu'ar da idan ka karanta ta ka mutu a wannan yini ko a wannan safiya, kai dan aljanna ne. Amma wallahi shedan ba zai bar mu yi ba. Ga tasbihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ɗayan ku zai gagara a duk yini guda ya samar wa kansa lada 1000? A ya ajuzu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana? Yanzu ɗayan ku zai gagara a rana ɗaya ya samar wa kansa lada 1000? Wani sai ya tambaye shi ya ce yaya ɗayan mu zai samu lada 1000? Manzo Allah ya ce yusabbihu mi'ata tasbiha, ya rinka cewa subhanallahi sau 100, fa yuktabu lahu alfu hasana. Duk wanda ya ce subhanallahi sau 100 ɗaya, za a rubuta masa lada 1000. Dan Allah, a yanzu muna zaman laccan nan kafin mu tashi, ba za ka iya yin subhanallahi sau 100 ba? Za ka iya yi. Ya ce kuma bayan nan kuma za a kankare masa, au yuhattu anhu alfu khati'a, a kankare masa zunubai, laifuffuka guda 1000. Faɗin subhanallahi 100 kawai. Abu Huraira yana cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, a rana ɗaya ya faɗa sau 100, huttat anhu khatayahu, za a yafe mai zunubansa gaba ki wa in kana misla zabadal bahr, inda zunubin nan ya kai iya adadin kumfar teku, wallahi sai Allah ya yafe mai. Hadisin Bukhari da Muslim. Ga faɗin la haula wala quwwata illa billahi, babban taska ce ita ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama.